Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu saurare, barkanmu da sake haɗuwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan muhimmiyar tattaunawa ta musamman kan halin da Jamhuriyar Nijar ke ciki a yau, musamman a ɓangaren tsaro, siyasa da kuma tattalin arziki da rayuwar al'umma. A cikin shirin namu za ku ji cewa a 'yan watannin nan batun tsaro ya ci gaba da zama babban ƙalubale ga Jamhuriyar ta Nijar, musamman a yankunan Tillaberi, Diffa da Tahoua, inda ake fuskantar hare-haren ƙungiyoyin masu tayar da ƙayar baya. Rahotanni daga hukumomin tsaro sun nuna cewa rundunonin sojin Nijar na ci gaba da kai farmaki kan sansanonin 'yan bindiga da masu tayar da ƙayar baya, tare da lalata hanyoyi da wuraren ɓoye-ɓoye. Gwamnatin ta kuma bayyana cewa waɗannan matakai na da nufin kare rayukan fararen hula, hana yaɗuwar ta'addanci da kuma dawo da zaman lafiya a yankunan karkara. Sai dai duk da wannan ƙoƙari ga al'umma na ci gaba da fuskantar ƙalubale, musamman manoma da makiyaya da ke tsoron fita gonaki ko bin hanyoyin kasuwanci. Sannan tun bayan sauyin mulkin, gwamnatin riƙon ƙwarya ta ƙarƙashin jagorancin Firayim Ministan Ali Lamine Zeine ta jaddada cewa burinta shi ne ƙarfafa ikon ƙasa da yanke dogaro da waje da gina tsarin shugabanci mai ɗorewa. A cikin jawaban da gwamnati ke yi, ana yawan jaddada cewa Nijar na bin hanyar da ta dace da muradin al'ummarta ba tare da tilas ko matsin lamba daga ƙasashen waje ba. Hakan ya haifar da muhawara a cikin gida da wajen Nijar, inda wasu ke goyon bayan, wasu kuma ke nuna fargaba game da makomar dimokuraɗiyya. Sannan Nijar na daga cikin ƙasashen ƙawancen AES tare da Mali da Burkina Faso. Wannan ƙawance ya fi mayar da hankali ne kan haɗin gwiwar tsaro da kuma musayar bayanan sirri da ƙarfafa tattalin arzikin yankin Sahel. Sannan gwamnatin Nijar ta ce ƙawancen AES wata hanya ce ta tsira da yankin daga rikice-rikice da kuma tsoma bakin waje, musamman daga ƙungiyoyin ta'addanci. A gefe guda kuma an samu tangarɗa a hulɗar Nijar da wasu ƙasashen yammacin duniya, lamarin da ya shafi takunkumi, taimako da hulɗar diflomasiyya. Sannan a ɓangaren tattalin arzikin, al'ummar Nijar na ci gaba da fuskantar tsadar rayuwa, ƙarancin ayyukan yi da hauhawar farashin kayayyakin masarufi. A babban birnin ƙasar Niamey, jama'a na ƙorafin yadda rayuwa ke ƙara tsananta, musamman ga masu ƙaramin ƙarfi. Gwamnatin ta ce tana ɗaukar matakai kamar tallafawa manoma da inganta ɓangaren makamashi da kuma rage dogaro da shigo da kaya daga waje. To sai dai har yanzu al'umma na jiran ganin sauyi a zahiri, ba kawai a takarda ba. Sannan ƙungiyoyin fararen hula, malamai da shugabannin al'umma na kira ga gwamnatin da ta ba da fifiko ga jin daɗin jama'a, ta kare haƙƙin bil'adama ta kuma samar da zaman lafiya mai ɗorewa. Duk da matsalolin da ake fuskanta, akwai fata a zukatan mutane da dama cewa Nijar za ta iya tsayawa da ƙafafunta, muddin aka samu haɗin kai, gaskiya da adalci a shugabanci. A ƙarshe za ku ji halin da Nijar ke ciki a yau na cike da ƙalubale, amma kuma akwai damar gyara da farfaɗowa da tsaro da siyasa da tattalin arziki ne ginshiƙin da za su ƙayyade makomar ƙasar a nan shekaru masu zuwa. Masu sauraron mu, a nan ne za mu kawo muku ƙarshen labaran namu. Mun gode ku kasance tare da mu a wannan shiri namu na musamman.